Darasinmu a wannan zama mai albarka ɗaya ne daga cikin saƙonninmu da muke rubutawa domin sanar muka ce za mu yi sharhi me muke nufi da wannan babban saƙo. Kada ka mance da tsoffin takalmanka waɗanda su ne ka taka ko kake tafiya a kansu ko ka yi tafiya a kansu kuma suka kai ka domin sayan sabbin takalmi. Kai ne kake da buƙata da ka sai sababbin takalmi, amma labudda sai ka je ta inda za ka sai waɗannan takalmin. To takalman nan da ka taka suka kai ka zuwa ga inda kake a yanzu, shi ne muka ce kada ka mance da su, kada ka wofantar da su, kada ka wulaƙanta su, kada ka zage su, kada kuma ka aibanta su. Domin da yiwuwar ba don waɗannan takalman ba, kuma zai yiwu ba za ka iya tafiya sai a bisa waɗannan takalman zuwa inda za ka sayi wa'ancan sababbin, to da baka iya sayan wa'ancan takalman da kake tare da su a yanzu ba. Mafi yawan mutane wani abu da suke mancewa shine faɗar Ubangiji subhanahu wataala inda ke cewa wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Su mutane fa abin da suke so shine a yabe su da abin da ba sa aikatawa, a yabe su da yabon da ba haka suke ba, ai sabis. Kuma da yawa wanda suka fi cutuwa a wannan fanni su ne, yana yiwuwa kasance kai mutumin kirki ne, kai bawan Allah ne, kai kana da kunya, kana da tadabburi, sai su yaudare ka da ka cika gaugawa, sai su ha'ince ka da baka da haƙuri. Bayan duk wannan ha'inci ne, ba haka suke nufi ba, ba haka suke nufi ba, za su yaudare ka ne idan baka da basira. Wani yana daga cikin abubuwan da in ka zo ta ce maka ka cika gaugawa, ai inna Allaha ma'as sabirin, ai inna Allaha yuhibbu sabirin, ai inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Ai ta kawo maka dalilai na falala har a ce maka sunan Allah na ƙarshe shine as-saburu. Duk wannan ha'inci ne, ba haka suke nufi ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Abin da duk kuka ji suna gaya muku a bakunan su ba haka suke nufi ba, ba haka suke nufi ba, ba haka suke nufi ba. So wannan yana da kyau ku fahimci cewar a'a, man fa'ala bikum al-ma'ruf fa kafi'uhu, abin da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya muku abin kirki ya aikata muku abin alheri, abin da annabi ya ce hal shi ne ku sakan ka mishi. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. To me sakamakon kyautatawa? Me laifin wanda ya kyautata maka? Me laifin wanda ya baka lokaci shi? Me laifin wanda ya maka fatan alheri da addu'o'i? Me laifin wanda ya baka gudunmuwa? Me laifin shi da za a ce a lokacin da ka tsallake daga tarkon da kake kai, ka ce wai kuma a'a yanzu kai baka da sakayya ta irin abin da aka yi maka? Me laifin shi? Me laifin shi? Har a ce kana da mugun nufi, baka son ci gaban wanda ya taimake ka, sai ƙoƙari kake maka karya shi. Me laifin irin waɗannan? Wa yuhibbuna ayyuhumadu bima lam yaf'alu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya cewa suna son a yabe su, a faɗa musu bayanai da kalmomi abin da ba haka suke ba, ba haka suke ba. Wannan kamar yadda muka yi bayanin nan, za mu yi su a TikTok, su ku biyo mu a shafin mu a lokacin dare, za ku je mu da sabbin ƙarin bayanai. Abin da muke kira gare ku, wanda abubuwan da mu faɗa ba za ku ji su a TikTok ɗin mu. Ku kalle mu can irin wuraren 9 na dare insha Allahu ta'ala, za mu hau pejin mu na TikTok, duk wanda suke bibiyar mu za su ga live ɗin mu kai tsaye. Kuma abin da nake kira ga duk wanda ya tsinci kanshi a irin wannan da'ira ta kasancewa ƙarshen wasu, wallahi dan Allah yana son ka, shine Allah zai jarrabe ka, kila ma ga da tsanani ko da damuwa da kaza. Abinda Allah yake so shine ka zabura, ka ankara, ka cicciba, ka haɗu, ka tafi gaba, ka je gaba, alherin yana gaba. Kar ka ɗaya kakka aje tsammanin ka da zatanka cewa nasararka da fatahinka da samunka da buɗinka yana irin wannan gaba. Ba manufar su kenan ba, ba manufar su kenan ba. Amma su sani abin da suka shuka, yadda nake wallahi labudda za su girbe shi. Assalamu alaika ya Rasulallah.